Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasin namu na darasin koyon kwamfuta. Wato darasi da muke yi na koyon na'ura mai kwakwalwa. So a yau insha Allah shine bidiyon mu na ƙarshe a cikin bayani da muke yi akan settings na cikin wato start menu, wanda mun ɗan kwana biyu muna ta bidiyo a kansa. So insha Allah yau shine za mu yi bidiyo na ƙarshe a cikin wato wannan settings ɗin. So kamar yadda aka saba, za mu shiga cikin start menu, wato nan gurin kenan. Gashi nan start menu ɗinmu na Window 10. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan zan shiga. So bayan na buɗe start menu, sai na yi ƙasa, ga gurin nan da aka rubuta settings. Tunda waɗannan na saman duk mun yi bayani akan su, to wannan settings ɗin shine muke ta bayani a cikinsa, wanda insha Allah yau shine bidiyon na ƙarshe da za mu yi, tunda mun zo ƙarshe a cikin settings. So waɗannan duk mun yi bayani akan su tun daga na farkon nan har zuwa wannan na privacy ɗin. So yau za mu tashi akan update and security. Gashi nan update and security. So gashi nan na taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan update and security ya buɗe, wanda abu na farko za ku ga an ce Windows update. So nan gurin shine gurin da za ka yi updating ɗin wato window ɗinka. Kamar yadda kuka sani, na gaya muku cewar ita kwamfuta tana zuwa ba komai ne a kai, hatta window ɗin da yake wannan abubuwan duk da nake yi, da nake ce muku Window 10 ne, waye da waye, to shi kansa Window 10 ɗin nan sa shi ake yi. Kwamfuta za ta iya zuwa da shi, za ka iya cirewa ka canza wani. So ana cirewa a canzawa duk yadda ka ga dama. Su wannan Window 10 ɗin, wannan ainihin kwamfutan nan da Window 8 take zuwa, amma kun ga yanzu Window 10 ne a kai, wanda kamar ma da Window 7 take zuwa. So amma kun ga yanzu an sa mata 8, an cire, an sa mata Window 10. So nan gurin shine wajen updating din window din. Idan window ɗinka yana ɗan baka matsala, gashi nan, idan akwai wata matsala ko wani abu yaƙi installing, ko dai kana son kai wani abu yaƙi, window yana baka matsala, to nan zaka shigo sai ka taɓa inda za ka yi updating ɗinsa. Kamar yadda ku dai kuka sani, ana updating ɗin abubuwa kamar application na waya. Za ku ga an ce a yi update saboda akwai sababbin abubuwa da za a sa mai, ko in ce kamfani suna sa sababbin wasu features, wasu abubuwa. So in ka shiga sai kai updating, sai window ɗinka sai ya dawo latest. So kun ga saboda ba network shi isa ya sa retry. Yanzu ko da na sa ba zai yi ba. Kun gani, gashi nan na taɓa Windows update. So gashi nan ya tafi kamar zai yi updating. Gashi nan update are available, HP printer, kun gan su nan, ga su nan. So waɗannan abubuwan duk su zan iya yin updating ɗin window na. Kun gani, gashi nan update for Windows 10 for 64 base, gashi nan system KB 40 wannan 0194 74. So gashi nan ga digital nan, kun ga gashi nan download update, gashi nan 0%. So yanzu da akwai internet, ko in ce da network, to kawai zai fara downloading, sai window na ya dawo latest, ya dawo updated, sabida koyaushe kun san ci gaba ake. So akwai abubuwan da window na ba shi da shi, amma da zan yi updating duka, zan yi downloading din wannan abubuwan, sai su zama window na ya zama wato latest. So gashi nan aka ce "Look for info on the latest update." So gashi nan zaka iya shiga nan ka karanta, sai ka ga wani update da kake so ka gani akan latest update din da zaka yi. Sannan nan kuma advanced option ne, in ka shiga shi ma zaka ga wasu abubuwa. Sai kuma Window Defender. Shi kuma Window Defender yana zuwa ne a kan kwamfuta wacce za ku ga ba sai mutum ya sa antivirus ba, wato antivirus ne mai zaman kansa na Microsoft wanda suke haɗo da shi a kwamfuta. Za ku ga wasu in sun sai kwamfuta suna ta neman antivirus. To akwai Window Defender wanda shi ma aikinsa ɗaya da antivirus, kuma ya mafi wasu antivirus ɗin. Kawai abin da za ka yi, in ka shigo ka shiga kwamfuta ka, kawai ka kunna Window Defender. So kawai zai fara running akan kwamfutar ka. Kamar yadda kuke gani, shi ma antivirus ne wanda duk idan akwai wata matsala, wasu malware, wasu viruses, wasu waye, duk zai kama masu. Sannan kuma in dai kana yawan yin wato updating ɗinsa shi ma, so zai rinka ƙara ƙarfi, yana ma aiki sosai akan kwamfutar ka, ba sai ka je ka sai wani antivirus ba. Ya danganta da irin amfanin da kake a kwamfutar ka. So gashi nan dai akwai Window Defender wanda antivirus ne da yake zuwa akan kwamfuta, za ka yi amfani da shi. So waɗannan duk bayanai ne na shi antivirus ɗin. Za ku gani ga information ɗinsa nan, gashi nan anti-malware client version ɗinsa, ga engine version nan, ga shi nan antivirus definition, ga anti-spyware definition, duk aikin da yake yi ne. Gashi nan network inspection system engine version, network inspection system definition version. So duk waɗannan abubuwa ne wanda amfanin ne da Shi Window Defender zai ma akan kwamfutar ka, wanda in ka kana updating ɗinsa yana ƙara ƙarfi, kana ci gaba da amfani da shi. Sai backup. Shi kuma backup wajen da za ka yi backing ɗin, wato backup ɗin history ɗinka ne. Gashi na a misali, gashi na add a driver, za ka iya plugging ɗin wani hard disk ɗin ko wani computer ko wani abu dai a computer ka, sai ka yi backup na abubuwan ka, wato videos ɗinka da content ɗinka da file ɗinka, duk dai wasu kaya da kake da su akan computer ka, da ma settings in kana so ka ajiye su ko da nan gaba in ka canza computer, ko kuma in kana so ka dawo da su, za ka iya backup ɗinsu. So idan ka canza computer za ka iya restore ka dawo da su. So nan gurin shine wato wajen backup. Gashi nan "Looking for an older backup". So idan kana da wani backup ɗin a computer taka ma, a misali idan ka taɓa yin backup a baya, ko da a Windows 7 ne, so in kai plugging ɗin drive ɗin, ko a hard disk ɗin ne, ko a drive ne, ko dai a wani abu ne, zaka iya dawo da settings ɗinka ya dawo kan Windows 10 ɗinka. Kun ga yadda suka faɗa: "If you created a backup using the Windows 7 backup and restore tool, it will work in Windows 10." So ko da kana da backup ba na Windows 10 ba ne, to za ka iya ɗora shi akan Windows 10 ya yi successful. So da fatan dai kuna ganewa. Sai kuma recovery. Shi kuma recovery shine wajen reset na kwamfuta. Kun gani aka ce gashi nan "Get started", kawai in mutum zai fara ne. Gashi nan "If your PC isn't running well", kamar kwamfutar ka tana baka matsala, wani abubuwan suna ta baka matsala, ko virus ya cika ta, ko dai ba ta yi ma aiki yadda ya kamata, ko ta yi nauyi da yawa, so in ka taba nan zaka iya resetting ɗinta ta dawo kamar sabon window. Wato window ɗinka da kasa in ka sa shi shekara 2 da ta wuce, in ka zo kai resetting ɗinsa zai dawo kamar a yau ka sa shi. Duk abubuwan da ka sa daga baya, bayan ka sa window ɗin, ka zo ka sa musu wani application, videos da waye da waye, duk za su sauka, window ɗin zai dawo kamar yau ka sa shi. So wannan kenan. Sai kuma advanced setup. Shi ma wajen in ka shiga, shi ma na Windows ɗin ne, in kana so ka resetting ɗinsa za ka iya plugging ɗin hard drive ko DVD ko dai wani flash ko wani driver da kake da wato backup a ciki, za ka iya restoring ɗin window ɗinka. Sai kuma wajen activation. Shi kuma wajen activation, activation ne na window, wanda kun san window kala-kala ne. Akwai wanda za ku ga ba activated ba, akwai kuma activation 1. So za ku ga nawa an ce "Window is not activated". So activation din nasa yana sauka ne, in na sa baya fin wata ɗaya ko wata 2 sai ya sauka. So shi kuma yana da matukar muhimmanci, activation key, wanda za ku ga ana siyar da shi ne, sannan kuma akwai na kyauta da ake samu. So kowanne dai ka sa, in dai ka yi sa'a window ɗinka ta rubuta ma "Window is activated" ko "Windows is genuine", so wannan baka da matsala. So amma kamar ni ɗin nan, kun ga window na is not activated, so anytime zai dinga yi min warning cewar na yi activating. In ba haka ba, daga baya za ku ga wasu abubuwan suna ɗinkin yi, tana ɗan bani matsala har sai na yi activating, ko kuma in na sa wani application ɗin ba zai hau ba, ko kuma in na shiga zan yi browsing ɗin wani abun ba zai yi ba, saboda window na ba active ba ne. So sai na samu application ko kuma na samu keys da zan yi activating, sannan window na ya dawo yadda zan iya yin komai da komai, bani da matsala. So gashi nan wajen activating din, kawai da ka taba nan zaka shiga ka sa key din. Idan kana da key din sai ka shiga ka sa shi. Idan kuma baka da shi, zaka iya contacting din su ta waya. Kamar nan gurin in ka shiga zaka ga lambar wayar da zaka kira su, sai ka siya su baka key din. In suka baka key din sai ka zo ka sa, sannan sai ka ga nan gurin an ɗauke shi ya dawo "Windows is genuine" ko kuma "Windows is active". So kun ga ni sun ce min "Windows is not active". So na riga na yi activating ɗinsa amma ya ƙara sauka. So na gaya muku keys ɗin ma kala kala ne. Akwai wanda in ka sa ba zai sauka ba, akwai wanda in ka sa zai dinga sauka. So ya danganta da wanda ka siya, wani mai tsada ne, wani kuma mara tsada, wani ma na kyauta ne. So ya danganta da wanda ka samu. So nan kenan. Sai kuma wato for developers. Shi kuma wannan gashi nan za ku ga gashi nan "Don't use developer features", slide wannan slide load apps, developer mode. So yadda na gan shi a haka, kawai bar na bar shi a haka, saboda settings ne wanda na developer ne. Waɗanda suke developer su ne suka san me ake nufi da wannan. So insha Allahu mun zo ƙarshe a cikin waɗannan settings ɗin da abubuwan nan kai na settings, wanda gashi nan system, devices, network and internet, personalization, account, language, ease of access, privacy, update and security. Duk waɗannan abubuwan mun yi bayani dalla-dalla. Insha Allahu na san mutane sun fahimta. Idan kuma akwai wanda yake da tambaya a cikin su bai gane wani abu ba, so zai iya tambaya ta insha Allahu a cikin comment, zan ba shi amsa.